Da ni da ku fa du mun sani duk kukan yaro bai hana ya masa shayi. Sannan da kamar wuya abin da ba zai yi ba sata a lahira a dawo a siyar a duniya. Kuma dai ko ina aka je aka dawo, ai Hausawa cewa suka ba a fafe gora ranar tafiya. Idan ko kace zaka fafe wannan gorar, zaka sha ruwa mai ɗaci ne. Daga ƙarshe kai zaka ji ba daɗi, zuciyarka za ta kasance tana tashi. Kuma ma ai da ɓari ma akan san mara. Meye baƙon abu ko abin kunya a ciki? Dole sai ya kasance wani ya faɗi ko ya yi nasara. Abin haka yake, faɗuwa ko nasara dole ka rungumi ɗaya ko kana so ko baka so. Turawa suka ce whether you like it or not, idan na fassara a Hausa jimla ta ta farko. To amma ba wannan ba, mu ɗan yi wani batu kaɗan cece kuken da yake ta yawo kan teburin faɗi ra'ayinka, ka ji na ji, ka faɗa na faɗa. Ka karanto daga can na gano daga can, batutuwan 'yan teburin faɗi ra'ayinka abin hargitsi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana jin tsoron gwabza wasa da Barcelona a wasan ƙarshe na Copa del Rey. Kalaman da suke yawo kenan a teburin faɗi ra'ayinka, bari ku ji batu kafin nan. To amma menene batu na gaskiya dangane da wannan wasa tsakanin waɗannan mabambantan ƙungiyoyi guda biyu wanda ya kasance wasan dabin ƙasar Spaniya? Saɓanin yadda wasu suke furtawa Real Madrid na tsoron buga wannan wasa na final, sai daga ƙarshe ma teburin faɗi ra'ayinka da zuciyarka da abin da kake so ka faɗa, yanke hukunci da kalaman da na faɗa. Real Madrid tsoro take ji ko kuma ya kai za ka faɗa da kanka daga bayanai na idan ka saurara. Gidan jaridar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suka saki wata ɗauɗauka, ita wannan ɗauɗaukar take batu akan alƙalin wasa Dibagos, wanda shine zai busa wannan wasan na ƙarshe, batu akan irin wasannin da ya busa musu wanda basu ji daɗi ba. Wasu ma gani suke ya toye musu haƙƙi, yana nuna ƙiyayya ƙarara a kansu, suna ganin kamar samsam wannan alƙalin wasan baya son su. Duk da cewa fa daman babu wata dama da ta bada alƙalin wasa ya nuna ɓangaren da ya fi so ko kuma ɓangaren da baya so. Amma su Real Madrid suna ganin kamar akwai bita da ƙulli tsakaninsu da wannan alƙalin wasan, shi yasa suka saki wannan ɗaukar. A gasussukan da muke dokawa mabambanta akwai pre-conference da ake yi, tattaunawa da alƙalan wasa, masu horarwa da wani ɗan wasa guda ɗaya daga cikin rukunin 'yan wasa, domin cin ta bakinsu daga ra'ayinsu dangane da wasan da su doka ko akwai abin da su ci. Sai ya kasance a conference ɗin nan da ake yi, ma'ana tattaunawa da alƙalan wasa, sai ya kasance a wannan conference ɗin tattaunawa da ake da alƙalan wasa, ɗan jarida ya gabatar da wannan ɗaukar bidiyon da Real Madrid suka saka ta TV su, ma'ana hanyar sada isar da saƙonsu zuwa magoya baya, gidan ɗaukar hoto na kai da kai na Real Madrid wanda suke yaɗa labarai. Ba ɗaukar hoto kaɗai ba, ɗaukar da take haɗe da sautin da yake isar da saƙo gidan TV ne da kuka sani namu na gargajiya. Sai shi wanda yake yi wa alƙalin wasan da zai busa wasan na yau tambaya, sai ya masa magana akan bidiyon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suka saka. Abin babu daɗi wajen mai da maganganunsa da kuma bayani akan hakan, har hawaye ya zuba saboda abin ya taɓa shi.
No del fútbol profesional, porque esto afecta a nuestras familias, pero sobre todo del fútbol base. O sea que cada uno que haga una reflexión, ¿eh?, de por dónde queremos ir y lo que queremos del deporte y del
Cikin zuciyar alƙalin wasa bai ji daɗi ba da irin abubuwan da suka fito daga Real Madrid. Hakan ya sa ya zub da hawaye. To amma da aka tambayi wanda zai kula da ɗauka, ma'ana ba wanda yake taimaka alƙalin wasa, shi ma sai ya yi wani furuci akan ƙungiyar ƙwallon ƙafar da ya kasance ta yi shirin yin faɗa da su ko kuma ja da doka. Ba fa Real Madrid ba.
Que esta unión que nosotros tenemos ahora y que vivimos diariamente con nuestro presidente, con su junta directiva, con los 180 compañeros y compañeras, nos vamos a seguir permitiendo.
Bayani kenan cikin yaren Sifaniya daga video assistant referee, ma'ana alƙalin wasan da zai kula da ba, wanda bayan zub da hawayen da alƙalin wasa ya yi sai ya kasance ya yi bayani a wannan lokacin kansa a yake, kuma za a ga kyakkyawan sauyi nan da wani lokaci kankani, yayin da ya kasance za su dinga zartar da hukunci kai tsaye, hukuncin da zai kasance masu tsauri ga wasu kuma babu ɗaga ƙafa ga kowa. To amma duk da wannan bayani da alƙalin wasa ya da kuma mataimakinsa daga ɓangaren bidiyo ya yi, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sai bayani ya fito kai tsaye bayan wannan bidiyon nasa da suka saka kuma aka nuna alƙalan wasa kan cewar su suna buƙatar a canja wannan alƙalin wasan. Bari ku ji abubuwa guda uku wanda aka yi tsammani daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Abu na farko shine idan mun yi duba da irin pre-medical examination da ake yi, ma'ana gwajin lafiya da ake yi wa alƙalan wasa har ma da 'yan wasa kafin take wasa, tana da tasiri. Wani lokacin psychologist wanda suke da ilimi a harkar ƙwaƙwalwa, nazarta halin ɗan adam da kuma abin da ya shafi zuciyarsa kai tsaye, suna iya taka rawa wajen hana ɗan wasa buga wasa ko kuma alƙalin wasa. A wannan lokacin sai aka yi tunanin jibanta Real Madrid da wannan lamari. Saboda zub da hawayen da alƙalin wasa Real Madrid ta buƙata a canza sa, da tunanin cewa akwai shauƙi a cikin zuciyarsa da zai iya sa ya busa a bisa kuskure ko kuma ya yanke hukunci ba daidai ba. Amma idan ya kasance ba hakan bane, bari ku ji abu na biyu a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid da batunsa har ƙarshe. Duk da sun saki wancan bidiyon da tunanin cewa alƙalin wasan yana musu abin da bai kamata ba, suna buƙatar da a canja shi ne don yayi wannan kukan, a'a, kawai dai don suna ganin kamar baya musu busa ba daidai ba daga lissafin 'yan teburin faɗa a tsammanin su.
Wannan shine batun na biyun, bari ku ji na uku, kada ku biyo ni bashi wani ce ya manta. Da kalaman mataimakin alkalin wasa wanda zai kula da ba kan cewar suna da tsauraran matakai, kuma yanzu lokaci ne da ya kamata za su hukunta kowa kansa a haɗe yake. Hakan ne ya fusata Real Madrid kuma ya sa mata tsoro kan cewar kada a yi musu hukuncin da bai kamata ba. Wannan shine dalilin da yasa suka ce abu suna buƙata a canza alƙalin wasa. Cikin guda ukun nan sai ka zaɓi ɗaya. 'Yan teburin faɗa da zuciyarsu. Kafin nan bari ku ji wani batun. Kawai sai sanarwa ta fito, Real Madrid suna buƙatar ban haƙuri daga alƙalin wasa, ma'ana wanda yake taimakawa wajen bidiyo kenan. Irin furucin da ya akan ƙungiyar tasu, suna ganin ba su yadda ba da abubuwan da suka gudana a conference akan alƙalin wasa. Ba a ɗauki wani lokaci mai tsayi ba ba su samu ban haƙuri ba, sai Real Madrid suka ce ba su je filin motsi ba da ake na al'ada kafin wasan ƙarshe idan kun sauka a filin wasan da za a yi wasan bakunci da kuje kamar a wannan lokacin da za a yi a Sevilla. Wata sanarwar ce ta sake biyo baya, wai Real Madrid din ba ta je ɗaukan hoto da ake na al'ada ba, wanda za ku ga mai horarwa da mai horarwa sun riƙe riga ɗaya kuma kofi a tsakiyarsu. Carlo Ancelotti ba zai je ba, to ya batun kenan? Wata sabuwar sanarwar sai ta ƙara biyo bayan hakan. Su dai Real Madrid ɗin dai ba za su je conference ba, tattaunawa da ake da 'yan wasa da alƙalin wasa kafin doka wasa, abin da ya fara yin zafi da a sauran kallo. Florentino Perez ya fitar da statement ɗinsa duk da cewa ba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba, daga 'yan jaridu sai ya kasance an samu labari. Ba fa ɗauki wani tsawon lokaci ba sai ga bayani ya fito officially daga shafin Real Madrid kan cewar da yiwuwar Real Madrid za su iya janye wannan dama, ba su doka wannan wasan ba idan har ya kasance ba a canja wannan alƙalin wasa ba. To me kuke tunani daga ita hukumar ƙwallon kafa Royal Spanish Federal Federation din? Sai suka zartar da nasu hukuncin kan cewar idan Real Madrid ba za ta doka wannan wasan ba, za a maye gurbinta da Real Sociedad wadda ta yi mataki na uku. Idan an ɗauko statistics na wannan kofin da Barcelona da Real Sociedad wasan ƙarshe, babu fashi Real Madrid sai dai ya kasance karo na farko. Ta janye bata doka final ba, amma ba bakon abu ba ne wannan ba, domin hakan ya taɓa faruwa da Barcelona 2000, ƙarancin 'yan wasa. Sai ya kasance an yi banning ɗinsu daga doka wannan final ɗin, da ƙarshe sai aka yi musu alfarma suka samu suka doka a 2000. Haka zalika idan an yi banning ɗin ƙungiya a kaka kuma ya kasance ta yi qualifying, idan an dawo kaka to ba ta doka ba. Akwai matakai kala-kala wanda suke sa mutum baya doka, amma zai kasance karo na farko ƙungiya ta ja baya da kanta ta ce ba ta doka ba. Ya za a fassara hakan? Tsoro kenan daga magoya baya. Labarai sun ta yawo kan cewa Real Madrid bata zo watsi ba, bata zo ɗaukar hoto ba, haka zalika 'yan wasan ta ba su bayyana wajen tattaunawa da 'yan jarida ba. To Real Madrid kuma ta ce za ta iya janyewa idan bata samu ban haƙuri ba. Hakan yana ta yawo, ga kuma hukumar ƙwallon kafa tana ƙoƙarin zartar da hukunci, sai katsam wani labarin ya fito kan cewa Real Madrid ɗin daga Florentino Perez. Never give up, mu babu ja baya a cikin lamuran mu, kawai muna buƙata a ba mu girman mu domin mun san girman kanmu. To ya abun yake da alaka da irin rigimar da Real Madrid take da hukumar UEFA gasar cin kofin La Liga a wannan kakar? 'Yan teburin faɗayenka. Kowa zai faɗi zuciyarta da irin tasa fuskantar kenan. A wannan lokaci Real Madrid sai suka tsira kansa a batun Copa del Rey. Da kalaman mataimakin alƙalan wasa da irin abin da suka fuskanta daga wajen alƙalin wasan, suna ganin cewa hakan kuskure ne kuma bai kamata a ce an yi wannan furcin ba. Duk da cewa su ma sun fito sun ce dole sai an ba su haƙuri da irin kalaman da aka yi a conference idan kun tuna a kashin farko na faɗa. Bayan wannan jarida ta fita kan cewa Real Madrid babu give up a cikin tsarin su, sun tabbatar da cewa za su doka wasa na yau kenan. Kuma tuni shiri ma ya kan kama, kowa yana ta biki biri dubu daidai, ana jira a ga me zai faru a wannan lokacin da sauran kallo. To ya kenan da irin waɗannan abubuwan da suka faru in sequence? Idan kun kalla, Real Madrid tsoro take ji kamar yadda wasu suka faɗa ko koya. Sanin kai ne domin kare mutunci, girman kai, wasu na san za su fassara hakan, amma da ni da ku a comment section kowa da zuciyarsa. Da irin kalamai na na farko, duk kukan yaro bai hana ya masa shayi, sannan kun sani Hausawa sun saba da wasu kalmar ta ɗan yi tsauri, sai in takaita. Tun kafin a haifi uwar mai sai da sabulu sai suka ƙarasa da batun balbela da farinsa aka santa. Kuma daman ko ina aka je aka ɓoye dai, idan kere na yawo zabo na yawo, Hausawa cewa suke wata rana sai an haɗu. Da sauran kallo a wasan ƙarshe Copa del Rey, a wancan lokacin haɗuwa biyu Barcelona ta tafi da nasara. A wannan karan waye zai tafi da kofin batuna kenan? Major Trophy ake batu, ba ƙaramin kofi ba. A wannan lokacin yana ɗaya daga cikin lissafin lashe kofuna uku manya. Mafarkin Barcelona, 'yan Apollo sun rasa nasu bayan kora a Champions League. Amma wata jarida ta ce yanzu Real Madrid tana da damar da ta lashe kofuna guda uku manya idan an ɗauko lissafin FIFA Club World Cup da za a doka bayan an kammala kaka. Za dai mu jira mu gani yadda za ta kaya, sai mun haɗe a comment section da zuciyoyinku, wasan ƙarshe suwa kuke ganin za su tafi da kofin. Ni dai na yi ta nan idan na warware muku abin da ke cikin duhu, batu akan takaddama alƙalin wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.